Wato suna ne da ya shahara ƙwarai da gaske tun a ƙarni na biyu.
Na biyu?
Eh, tun a ƙarni na biyu sunan sufanci ya zamanto shahararren suna ƙwarai da gaske na wasu al'umma wanda aka san su da gudun duniya da ibada da kuma keɓance kai domin yawan ambaton Allah. Idan kuma muka ɗauki sufanci ɗin kamar yadda su sufaye suke faɗin menene sufancin ya ƙunsa, to za mu ga ya kasu ɓangare biyu. Akwai at-tasawuf an-nazari, akwai kuma at-tasawuf as-suluki. Idan an ce at-tasawufun nazari, shine tasawuf ka ilmin min al-ulum wa ka fannin min al-funun, kaman a matsayin shi na ilimi daga ilimomi kuma fanni daga fannoni, wanda har ana takhassus a kai. Ma'ana mutum zai iya karanta tasawuf ya zamanto ya samu takhassus akan tasawuf. Ka gane ko? Sannan kuma akwai suluk, abin da ya shafi wato mutum ya je gurin shehi ya karɓi wasu wuridai yana karantawa, ya lazimci wasu ayyuka da ibadu wanda zai samu tahzibun nafsi, ya samu tarkiya, ya samu tadanni, ya samu tadalli, har dai ya je wato makaman da ake zuwa. Dan har akwai wani makamin da suke ce masa ɗa'irul qudus. Dukka waɗannan a tafiye-tafiye ne irin na muridi kafin ya kai makamin da wato zai iya tafiya a matsayin shehunai, kutubai da sauransu dai waɗannan sunaye ɗin. Kuma shi tasawuf ɗin maqamat ne da ahwal. Maqamat ne da ahwal. Akwai abin da ake ce musu maqamat, akwai abin da ake ce musu ahwal. Wanda idan lokaci ya bani dama, insha Allahu zan yi bayani gwargwadon yadda wato na sani da kuma gwargwadon yadda zan iya isarwa zuwa ga mutane.
Na'am.
To, kaman wato tasawuf, wasu suna cewa kaman abin da ya shafi tasawuf na suluki. In an ce tasawuf na suluki, shine karɓan wasu wurdai wanda wannan wurdai ɗin za ka na maimaita su lokaci kaza zuwa lokaci kaza a matsayin nafila. To sai mu ga idan mun kalli wannan, sai mu ce kamar yadda su malamai suka faɗa, ya samo asali ne daga cikin rukunan addini. Ba wai wani abu ba ne mubtada'an ko wani mazhaba, shi ba mazhaba ba ne.
Na'am.
Shi ya samo tushe ne cikin addini. Idan an ce kuma addini, shine sunan da Allah Ubangiji ya keta shi domin, ko Allah Ubangiji ya saka shi domin a bauta masa ta wannan wajen. Shine addini. Inna ad-dina inda Allahil Islam. Shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi. To idan aka ce tasawuf, shi ba mazhaba ba ne, ba kuma wani abu ba ne mubtada da aka ƙirƙire shi, ba kuma wato ƙungiya ba ce, firƙa ce daga cikin firaq. A'a, shi wato ɓari ne na addini.
Sashi ne na addini.
Shashi ne na addini. Addini maqamat ne, kamar yadda kullum suna ba da hujjoji, musamman da hadisin Sayyidina Umar, maqamul Islam, maqamul iman, maqamul ihsan. To abin da ya shafi maqamul Islam shine zahirin shari'a da Allah ya fardanta shi na salloli da azumi da sauransu. Shi kuma al'iman shine tauhidi da kuma wato imani da Allah Ubangiji cikin annabawan shi da mala'ikun shi da manzannin shi da ƙaddaran shi. Na'am, wannan shine tauhidi. Idan aka ce kuma al-ihsan, wannan shine wato tasawuf. Shine tasawuf, an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bauta ma Allah kaman kana ganinsa. Ma'ana da muraqaba, da shuhudi, ash-shuhud. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka bil muraqaba. Idan baka bauta ma Allah kaman kana ganin shi da shuhudi ba, shine tajallin Ubangiji cikin zuciya.
Shuhudi kenan da tabbatarwa da yaƙini kenan?
Ko da menene shuhudi?
Ai idan za mu yi karatu akan sufancin, to da ka yi ta jin wasu Sunaye da rumuz wanda
sunaye da ba. Ka san da aikin jarida, idan waɗannan abubuwan ba a nemi wani ya ɗan gane ba, to za a ce kamar ni kuma bai yi aiki da ya kamace ni a zama mazauni da
Shi abin da ake nufi da shuhud shine hasken Ubangiji ya bayyana ga zuciya. Ya zamanto idmahallatil ashiya, abubuwa sun shafe, ana riskan Ubangiji ta zuciya. Shine shuhudi. An ta'budallaha ka annaka tarahu, kaman kana ganin sa. Shine abin da Abdurrahman al-Akhdari ya ce: idza ataita ila salati fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha washtagil bi muraqabati mawlaka alladhi tusalli li wajhihi. To a shuhud shine ka bauta ma Allah kaman kana ganin Ubangiji da idan zuciya. An gane? Ai ana ganin Allah da idan zuciya. Fa in lam takun tarahu, idan baka gan shi ba, shine abin da Ibn Taymiyyah ya kawo cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 5, shafi na 75. Yana magana ya ce an tambayi Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq, shin ka ga Ubangiji? Yaya ka bauta ma Ubangiji? Ya ce ban bauta ma Ubangiji ba sai da na gan shi. Shi yaya ka ga Ubangiji? Ya ce a'a, innama hiya ru'yatul qulubi bi tahqiqil iqan. Gani ne na zuciya da kuma tabbatarwa na yaƙini. Ganin zuciya da tabbatarwa na yaƙini. To idan ka je sufaye suna ce maka ar-ru'yatu, gani, kaza an ce an ga Allah, to ana maka nufin gani ne na zuciya. Shine abin da suke ce masa mushahada. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka bil muraqaba. Abin da ake nufi da muraqaba kuma shine a ko da yaushe kana tuna Allah yana ganina, yana jina, yana ba abin da zai ɓuya masa cikin motsina da magana na da duk abin da na ɗarsana shi a zuciya na. Wannan shine muraqaba. Kamar misali a ce akwai wani a kanka da bulala a kanka, kai kana zaune kana karatu, kamar ɗalibi almajiri yana ta karatu, ga malami da bulala a kansa. Kaga zai yi ta yi ne, ya yi ta yi, ya haƙiƙi ce, sabila da yana tunanin yana gabala zai ji bulala a kansa. To shine abin da ake nufi da muraqaba. Shi yasa suka ce ba ƙungiya ba ne, ba kuma mazhaba ba ne, ita dai ɗaya ne daga cikin ɓangarori na addini wanda Allah Ubangiji ya ba wa manzon Allah Alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa idan suka zo sukan ce masa ilmu tasawuf, sukan ce masa ilmu tazkiyatin nafsi, sukan ce mishi ilmul akhlaq, kuma sukan ce mishi ilmu suluk ko kuma tariqus suluk. Duka suna faɗa mishi. Kowane ɗaya cikin waɗannan sunayen yana bayyana menene tasawuf yake nufi, yana bayyana menene tasawuf yake nufi. To.